To fa, yanzu-yanzun asirin shugaban 'yan bindiga ya tonu bayan da suka kashe wani shugaban 'yan sanda na Dutsin-Ma da ke jihar Katsina. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga sun shirya ma wannan shugaban 'yan sanda wayo ne bayan sun sace wasu mutane, inda suka ce lalle a zo a ɗauki gawawwakin waɗannan mutane, sun riga ai sun kashe su. To daga nan wannan shugaban 'yan sanda ya tada 'yan sanda 'yan uwan shi domin su je ɗauko waɗannan gawarwaki. To wannan 'yan ta'adda sai suka aje wannan gawawwaki a saman wani tudu, inda dole wannan tudun idan za ka je ɗauko gawan nan sai ka shiga wani kwari sannan ka tsallaka ka je kan wannan tudu. To inda 'yan sandan nan sun shiga cikin wannan kwari kenan, wasu sun riga sun fara haura wannan tudu. Daga nan 'yan ta'addan nan suka buɗe musu wuta, inda suka ƙara karkashe wasu 'yan sanda, sannan kuma suka ƙara yin garkuwa da wasu 'yan sandan suka tafi da su. To shi dai wannan asirinsu ya tonu ne bayan sun ƙara dawowa wani lokaci za su ƙara sace wasu mutane, inda 'yan sanda Allah ya ba su nasarar sa'ar kama wannan shugaban 'yan bindiga, inda suka fara tatsar bayanai daga bakin shi, sai ce eh lalle wannan lokaci da aka kashe 'yan sandan nan lalle shi ne ya sa aka kashe wannan 'yan sanda, kuma duk abin da aka shirya lalle da hannun shi ne aka shirya. To irin dai wannan zaluncin da 'yan bindiga suke gaskiya ya riga ya yi yawa yanzu a Najeriya, domin 'yan bindiga su kama ka su kashe ka, sannan kuma ka je ka kai ƙara gurin 'yan sanda, 'yan sandan ma su je kamo su, su ma su kashe su. Domin yanzu a Najeriya ba irin mutumin da 'yan bindiga ba su sace ba. Domin ko a shekarun baya idan ba ku manta ba, a jihar Kaduna akwai lokacin da 'yan bindiga suka je makarantar sojoji, inda suka kwashi sojoji da yawa suka tafi da su daji, wanda kuma kowa ya san yanzu a Najeriya, ko in ce muku a duniya, babu wani mai ƙarfi kamar soja, wanda shi duk wani rigima da taso soja shi ake turawa da bindiga. In kuma ka ji an ce rigima ta gagari soja, to lalle kowa sai dai ta gudu. Domin su sojoji babu wanda ya fi su ƙarfi a duniya. Domin ko juyin mulki ka ji an ce an yi a wata ƙasa, to za ka ga soja shi yake yin juyin mulki. Ɗan sanda ba zai iya juyin mulki ba, ɗan banga ba zai iya juyin mulki ba, civil defense ba zai iya juyin mulki ba. Soja shi kaɗai ke da irin wannan ƙarfi. Duk da dai a doka juyin mulki dama bai halatta ba, sannan kuma ko a tsarin su na constitution dama bai halatta ba. Kuma duk wanda ya saki aka kama shi da zargin juyin mulki, to lalle fa kashe shi ne za a yi. To amma duk da haka akan samu wasu su taurin kai su haɗa juyin mulki, domin duk wanda ya juyin mulki sauran shugabannin duniya suna mai kallon ɗan ta'adda ne, kuma hukuma ce mara inganci. To amma kuma yanzu zamani ya riga ya canza, juyin mulki ya riga ya yi yawa yanzu a ƙasashen duniya. Domin idan ba ku manta ba, yanzu Nijar ma an musu juyin mulki, Mali ma an musu juyin mulki, Burkina Faso ma an musu juyin mulki, sannan da kuma wasu ƙasashen duniya da dama an riga duk an musu juyin mulki. Su ma 'yan Najeriya lallai yanzu suna cikin wani tsanani, inda ko da wani lokaci sukan fito kafafen sada zumunta inda suke kiran shugaban sojojin Najeriya dan Allah dan Annabi ya musu juyin mulki. To amma shugaban sojojin Najeriya ya ce gaskiya a yanzu ba wani maganar juyin mulki a wurin shi, don haka talakawa su daina wannan kiraye-kiraye. Tunda ko a kwanakin baya ma da aka fito ana zanga-zangar tsadar rayuwa, shugaban sojoji ya ce lalle duk wanda aka kama ya ɗaga tutar Rasha, lalle hukuncin shi hukuncin kisa ne. Lokacin ko da ya fito ya faɗi wannan magana, mutane sun fito da yawa suna zagin shi. Kuma har yanzu wanda aka kama da laifin ɗaga tutar Rasha, wasu ma an kashe su, wasu kuma suna can an tsare su a state CID wanda ake ta bincike, wanda yunwar da yau daban na gobe daban, wasu ma sun kwamace da ma kashe su aka yi da yafi. To wannan zaluncin dai ya riga ya yi yawa kenan. Shugabanni za su iya zaluntar ka, sannan kuma 'yan bindiga za su iya zaluntar ka. Yanzu a rayuwa sai ka rasa ina za ka sa kanka. Wannan bala'i Allah dai ya kawo mana sauƙin shi, sannan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Don Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kun dai gan shi nan yadda yake shan wuta, iya ci da wuta raɗaɗaɗaɗa. Ɗaya daga cikin ɓata garin da suke tare yaranmu Hausawa a kudancin Najeriya, a nan wato Warri, Delta State, suke anshewa yaranmu kekuna da kuma kuɗaɗe. Muka yi sa'ar cafke guda ɗaya, ya kwaci keken wani yaro, ya sassara shi da gatari ya kashe shi. To sai muka yi sa'ar kama shi, mun yi ƙoƙarin a kai shi gurin mahukunta, sai aka ga hakan abin ba zai yiwu ba. To shine muka danka himma wani checking point na sojoji, suka ba mu dama mu Bunka mai wuta mu ƙone shi. Nan dai da kuke gani ilahirin Hausawa ne. Ga mu nan dubbai ɗaruruwa, ga mu nan, ga su nan duka nan da kuke gani mutanenmu ne Hausawa 'yan arewa wannan muke zaune a kudancin Najeriya. Ga su nan, ga su nan. Wannan anguwa da kuke ganin ta ta kasance kamar anguwa Hausawa. To irin wannan abu yana faruwa, yana faruwa. To yau dai Allah ya ba mu sa'a mun cafke mutum ɗaya. Gashi nan muna wato asalin ƙona shi ƙarƙashin sa hannun masu anguwa da kuma mahukunta na tsaro.
A rundunar tamu ta samu bayanai na sirri, wanda waɗannan bayanai suka yi dalili na samun wannan nasara, inda muka yi nasarar cafke wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sa'idu Yaro, wanda aka fi sani da Sabon Jini, mai kimanin shekaru 30 da haihuwa, wanda ke zaune a garin Tsaskiya, ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina, bisa zargin shi da aikata laifuka da suka shafi sata da garkuwa da mutane, satan shanu, ƙaramar hukumar Safana, bisa zargin shi da aikata laifuka da suka shafi sata da garkuwa da mutane, satan shanu da dai sauransu. Mun samu nasarar kama shi ne a yayin da suka yi sace kuma suka garkuwa da wani mutumi mai suna Husaini na Bara, wanda ke zaune a garin Kagara, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. A yayin gudanar da bincikenmu, bincike ya bayyana cewa shi wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sabon Jini yana ɗaya daga cikin wayannan 'yan ta'adda da a shekarar da ta wuce suka yi sanadiyar kashe wani babban ɗan sandanmu da wannan runduna tamu mai suna ACP Aminu Umar, Area Commander na Dutsin-Ma, Allah ya ji kanshi ya sa ya huta, tare da wani ASP Sunday. A yayin gudanar da bincike, wannan bawan Allah da kuke gani ya yi bayani da bakin shi, inda ya amsa wannan zargi da ake mishi, bai musanta ba, kuma ya faɗa ya ce sun aikata wannan ne haɗin gwiwa da wasu masu suna kamar haka: akwai wani mai suna Usman Moɗi Moɗi, da wani wanda ake kira da Auta Nokiya, sai kuma wani mai suna Sula Malam Aibo da kuma sauransu, wanda a halin yanzu wannan runduna tamu tana neman su ruwa a jallo. A malam, ya sunanka?
Sunana
Dan matsa gaba.
Sunana Sa'idu Yaro.
Da me aka fi sanin ka?
An yi sani na da Sabon Jini.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekara ta 30.
30. A ina kake da zama?
A cikin garin Tsaskiya.
Cikin garin Tsaskiya, ƙaramar hukumar
Safana.
Safana.
Dukkan ganin ba.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda, ko za ka yi mana bayani ga masu kallon mu da sauraron mu dalilin da ya sa aka kama ka?
Zan yi bayani.
To, muna jin ka.
Abin da ya sa aka kama ni a nan, aka kawo ni a nan, mun yi garkuwa da wani mutum ne da ake cewa Malam Usaini da ke garin Kagara. An zo an ɗauke shi ƙarfe 8 da kusan minti 20. Aka turo mu mu zo mu ɗauke shi da mu da su Ibrahim Jankare. Ba wani turo mu ɗauke shi ba, sai wani da ake ce ma Abdullahi da ke cikin garin Kagara. Ƙannan shi kuma gabaki ɗaya duk suna daji, duk tare da su Jankare. Su suka turo ya ce a zo a ɗauke shi a kai shi.
Game da bayanin kisan marigayi area commander na Dutsin-Ma, me za ka ce game da wannan?
Shi kuma game da wannan, a lokacin ana tuhuma an kashe wani ko wanda ake ce ma Iran Kasai, wani babban ɓarawo ne, aka ce an kashe shi, mutane na cewa ba a yadda ba. Shine sai Moɗi-Moɗi ya kira area commander yake gaya mashi an kashe wani. Sai mutane ke cewa duk labari ne, ba a kashe shi ba. Ya aka ce to idan dai an kashe shi da gaske ne, ana son a ɗauko gawai a zo a gwada mutanen gari a tabbatar da an kashe shi.
To shine daga nan sai Moɗi Moɗi sai kira area commander, ya ce mai, "To ka je ka ɗauko gawa na nan ka kai wa mutanen gari a gwada masu tabbacin ya mutu, sun ce za su ba da ko miliyan 2." To shine shi kenan, shi kuma ya taho, da ya taho Moɗi Moɗi ya kira da daba su Jankare da nan dabar tasu yaran su sun kwanta. Da suka tashi ma aje gawa, aka aje ta ƙetaren ƙorama ina ba za a zo da mota kusa da ita a ɗauka ba, inda za a da ita sai an sabko an je inda mota, inda gawa take, sannan a ɗauko ta a kawo ta ga mota. To shi kenan ya suka to suna hitowa cikin motar nan sun hau ƙorama, yan wa'anda ke arewa, yaran Usman, ya suka fara buɗe wuta. Su kuma wa'anda ke nan, wa'anda muke tare da su, yaran Malam Aibo, su kuma ba su buɗe wuta ba sai da suka ga sun ruga, sannan su kuma suka buɗe wuta. Mu kuma muna ta aje mu cikin gezoji bisa mashina, an ce kan mu sake mu sauko mashina saboda ko da an ga ma'aikata sun yi yawa, yanda mu kawai mu tuƙa mashina mu tafi.
Bayan ga wannan
Yi mai tambaya.
To da aka yi wannan aka kama abin ga sai rugo.
Shike ne, mai tambayar ka.
Baya ga wannan
Yi mai tambayar ka. Yi mai tambayar ka.
Baya ga wannan hari da kuka kai wanda kuka kashe area commander, kun taba kai hari ƙaramar hukumar Kurfi?
Wallahi ba mu taɓa ba, a taɓa da ni, wannan shine na ƙarshe.
Nawa kana irin wannan aika aika?
Tsakana da Allah, daga wannan ɗaukan Malam Usaini sai wannan na kashe mai gida area commander.
Malam, bari mu za magana kashe area commander. Kun Tsari wanda ya zama na ban mamaki.
Ya isa.
Shin dama an shirya haka ne domin a kashe shi area commander ɗin, ko ya abin yake?
To, tsakana da Allah, ni yanzu ban iya cewa an shirya hakan ne a kashe shi, ba a shirya hakan ba ne a kashe shi. Shi ke tsakana da Allah da halitta ni, shi ke ban iya ganewa.